Wannan abun fa shine fa.
Yau dai mun zo, daga ganinmu kaga gaba ɗaya ministry muka taho da su. Ire-iren wannan makarantar guda uku ake da su, kuma wannan directorate za ta yi amfani da dukkan daman da take da shi gurin inganta koyarwa a makarantar. Ɗalibai dai mun ba su shawara su yi amfani da wannan dama, domin wannan abubuwa da aka saka a makaranta ba abu kaɗan ba ne. Su yi amfani da shi ganin cewa sun taimaka wa kansu, sun koyi karatu, domin a gaba su ma su taimaka ma wasu. And we are handing over a copy of this agreement, which have all the description of the items that have been provided in the school for proper management of these facilities. We hope that the management will make use of these facilities and encourage learning. Yau mun zo makaranta da ake kira Government Technical College a Bauchi domin mu kaddamar da makaranta a hannun school management. Wannan makaranta ta samu support daga Africa Development Bank, wanda suka ɗauki nauyin gyara wannan makaranta da providing ɗin facilities ɗin. Ya ɗauke su tsawon lokaci ganin an tabbatar da cewa makaranta ta samu dukan abubuwan da suke nema domin a inganta harkar vocational education. Kuma a yau ne an yi handing over makaranta zuwa hannun ministry. Ministry kuma ta ba da shi kanshi management na makaranta domin yara su fara amfani da shi kafin ranar da za a zo a yi commissioning. Muna farin ciki da wannan ci gaba da aka samu. Muna godiya wa mai girma gwamna wanda ya ba da dama aka zo aka yi mana wannan gyara. Muna kuma godiya wa shi kanshi bankin Africa Development Bank waɗanda suka yi supporting wannan project ɗin. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna tabbatar wa al'umma cewa Bauchi ko kuma Ministry of Education da dukkan ma'aikatanta za su yi amfani da wannan dama domin a inganta harkar ilimi a jihar Bauchi, insha Allah. Daga population ɗin da muka gani a makaranta ya nuna cewa yara mata suna da sha'awar shiga wannan fanni na technical education. Za ka gansu a workshops kala-kala wanda da ba a san mata da yi ba, misali irin su carpentry, su metal work, electrical workshops da sauransu. Wannan ya nuna mana cewa yaran sun gane cewa kowane harka na ilimi suna da dama su shiga cikinsa kuma su improving ɗin rayuwarsu, har ma su taimakawa al'umma. Mun yi farin cikin ganin wannan, kuma muna fata zai ƙara zama encouragement ma wa'yansu daga da suke waje wanda da ba su da sha'awan yin irin wannan karatu, su san cewa za su iya zuwa su ma su amfana kuma su amfani al'umma. To, ɗalibai dai mun ba su shawara su yi amfani da wannan dama, domin wannan abubuwa da aka saka a makaranta ba abu kaɗan ba ne. Su yi amfani da shi ganin cewa sun taimaka wa kansu, sun koyi karatu, domin a gaba su ma su taimaka ma wasu, a kuma taimaka wa al'umma.
Wani tabbaci kike da shi wajen ganin cewar gwamnati za ta kula da wannan makaranta?
To, alhamdulillah, yau dai mun zo, daga ganinmu kaga gaba ɗaya ministry muka taho da su. A cikin ministry ita kanta muna da directorate wanda wannan makaranta yake under su bayan management na makaranta. Ire-iren wannan makarantan guda uku ake da su, kuma wannan directorate za ta yi amfani da dukkan daman da take da shi gurin inganta koyarwa a makarantar, sannan kuma a samu maintenance da sustainability, insha Allah.